Ƙungiyar masu buƙata ta musamman ɓangaren makafi sun yi wuta zama domin tantance matsaloli da ma nasarorin da aka samu tun daga zaɓen Bitrus a matsayin shugabanta na jiha. Taron dai da aka gabatar da shi a masakar makafi da ke Yola. Yayin gabatar da taron, Alhaji Ɗanjuma da ke zama sarkin makafin Adamawa, kasancewar bai samu halartar taron ba, ya aiko da wakilin nasa da kuma bayanai. Ga kuma bayanan da ya bayyana a wannan taron.
Da yadda Allah ya kawo wannan lokacin har muka zo muka shiga wannan taron. Bayan wannan kuma, lalle za mu yi godiya wa shugabannin da suke cikin riko yanzu. Domin alhamdulillah, lalle sun taka rawa daidai gwargwado. Ko muna fatan Allah sa mu ci gaba akan haka ne. To babu wani za mu ce mai yawa, mu dai muna nan muna bakin ƙoƙarin mu, za mu ci gaba da musu addu'o'i game da abin da Allah ya hore mana domin samun wannan ci gaba.
Mrs. Livingstone wata malamar makaranta ce da ke karantarwa a makarantar makafi da ke Jada a jihar Adamawan. Makarantar na buƙatar ƙwararrun malamai da kuma ɗaukar wasu sabbin malamai, kasancewar ana da ƙarancin malamai a wannan makaranta. Livingstone ta ce a duk lokacin da gwamnati ta ba da damar ɗaukan aiki, za ka ga tururuwar mutane da ke zuwa wannan makaranta domin samun damar shiga ɗaukar aikin. Da zaran kuwa an ɗauke su, sai su yi sauya sheƙa zuwa wasu makarantun, kasancewar ba su da ilimin karantarwa a waɗannan makarantu ta special education da ake kira.
Abin da nike son faɗa game da Special Education Center na Jada shine wannan makaranta ita ce kaɗai wanda ke Adamawa take da shi. Na Mubi ban ce ya executing like wanda yake a Jada ba. Amma gaba ɗaya na gani kamar an juya baya, ba a kula da shi ba. An kula da shi amma ba yadda ake buƙata ba, sabida wanda yake da nakasa yana so kulawa na musamman, shine ake ce special. What is special about it? It needs a very good attention. Ya kamata yana cikin Adamawa State Headquarters ne, amma tunda yana can ba a san da damuwoyin ɗin. Shine ake kira cewa a yi ƙoƙari a zo domin a fahimce me yake can. Yanzu idan an lura shine ana ɗaukan aiki a Adamawa, gwamnati tana ƙoƙari amma ta daɗa ƙoƙari. A wurin mutane mu kam sam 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 ba a ɗauka, saboda ba ka gan wanda baya gani a can ba. Kuma muna da students wanda ba su gani amma ba su benefiting komai. Student zai shiga je zauna a class, kurma ya je kuma yana signing da hannu, wanda baya gani baya gani, ba zai san me ake yi ba. Mai gani ya je kuma bai je digiri ba, digiri kuma sai ka je Jos kafin nan ka sani. Most of teachers da ke a wurin NCE ko kuma diploma holders. To most of them ba su yi special education ba, sun zo signing din ma na gargajiya ne. That is abin da muna ce home signing, ba special abu nan ba ne, ba HS suka yi ba. Yana ba mu damuwa. Idan gwamnati, muna kira da babban murya cewa idan gwamnati za ta yi ɗauka, ta yi la'akari. Kada a ce ana ɗaukan malamai a tura mana a special. At long last mutum zai zo ya karɓa appointment, sai zo ya nemo transfer ya tafi normal school da ba zai iya yin signing ba, ba zai iya yin braille ba. Muna da diploma holders da yawa da babu goma a fara a tura musu. Ni an ɗauke ni aiki da diploma, with some years na tafi digiri, na je na dawo. So kada a ce ba za a ba mu diploma ba, sannan ba mu da teachers. Yaran nan sun gama sun tafi high level sai su zama empty drum. A taimaka mana a ba mu malamai, ko da diploma holders din sai su tafi gaba. Dama ma'ana diploma don mutum.
Comrade Bitrus da ke zama shugaban ƙungiyar makafi a jihar Adamawa ya ce yanzu haka dai ya tabbata har zuwa yanzu farfaganda kawai ake wa gwamnatin jihar Adamawa na cewa an kwaskware da kuma gyara makarantar makafi da ke Jada.
Mu faɗa duk challenges da muke fuskanta. Kuma a Adamawa ba mu da makaranta da ya wuce na Jada, wanda na yi kira a kai summary. Amma ina so domin ku yi capturing, a samu a isarwa duniya wannan problem. Dalilin da ya sa na yi wannan magana haka shine ana ruɗin mai girma gwamna cewa ana yin aiki a wannan makarantar, kuma babu, ba a yin sa, ba a yin shi.
Da ya kamata. Ba wani abin da zan sake faɗa domin duka maimaitawan magana ne. Sai dai karin da zan yi shine, abin da zan roƙa shine government su taya mu. Domin mu yawancin mu mun zo daga Daga iyali wanda ba su da abin hannu ba. So kuma za ka ga yaranmu da yawa suna so su je makaranta amma ba su da.